Assalamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Usman da mai suna Rukayya. A duk mai suna Usman ɗin da ya auri Rukayya, insha Allah zai samu dukiya da ɗaukaka da albarkan rayuwa, musamman a ce yana kasuwanci. E ba dai a so ya zauna baya kasuwa, saboda auren na 'yan kasuwa ne. E to fa za ka ga ƙasaita da dukiya gaskiya. Kuma za a sami yara masu albarka cikin yadda Allah muddin ana addu'a. E amma dai a dinga addu'a. E saboda addu'a tana ƙara ɗaukaka da ƙarin taraƙi. Sannan kuma rashin addu'a yakan kawo jana baya akan kowane al'amari. Sannan kuma insha Allah in yana tattali za ka ga yana tara manya-manyan kaddarori fiye da tunani, wanda wasu ma sai an dinga zargin buga kuɗi yake yi. Sannan kuma aure ne wanda ake samun soyayya na dan Allah. Za ka ga macen tana maka soyayya na dan Allah, komai ma ta mallaka sai ta iya bashi. Wasu kuma akan samu akasi, kaga babu zaman lafiya, to sai dai a yi ta haƙuri. A bayanansa da yawa. A masu buƙatar a gaya musu nasu auren don samun buɗi da ɗaukaka za su iya tuntuɓar mu, su gaya mana sunan su da na masoyansu. Insha Allah za mu fidda musu auren da ya dace, ko in babu to za mu gaya musu ga irin namijin da ya kamata su ba shi dama ya fito a yi aure, ko kuma ga irin macen da ya kamata ka je ka nema don samun buɗi da ɗaukaka. Saboda babu hanyar da take kawo arziki da wuri irin aure idan an yi dace, babu kuma hanyar da take saurin karya mutum irin aure idan ba a yi sa'a ba. Shi yasa binciken yake da fa'ida. Sannan masu buƙatan fassarar tafin hannu za su iya tuntuɓar mu, insha Allah za mu fassara musu, ko masu buƙatan su gaya mana zanen ta waya ko kuma su turo mana ta WhatsApp, za mu gaya musu damuwansu. Masu buƙatan fassarar mafarki za su iya tuntuɓar mu su ma. Sannan masu fama da matsaloli daban-daban na rayuwa, ɓangaren rashin lafiya da dai duk abin da kuke damu ƙarasa gane kansa, rashin ci gaba al'amurka, za a iya tuntuɓar mu. A masu buƙatar abin da ya danganci sanin garurukan arzikinsu ko sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka za su iya tuntuɓar mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.